Satin da ya gabata mun yi weekly review, muke cewa market za ta ɗauko mana wannan high ɗin, sannan kuma S&P 500 ita ma ta ɗauko mana high ɗinta. So wannan weekly time frame ɗinmu ne inda muka nemi market za ta ci gaba da buy daga cikin wannan order block ɗin, market za ta ci gaba da buy daga kan wannan order block ɗin ta ci gaba da tafiya. So nan 18 November zuwa January 13 2025 muka samu mai lower swing. Wannan lower swing ɗin ya tabbatar mana cewa mun samu SMT divergence a S&P 500. So kamar yadda kuka sani, a US wannan Nasdaq da kuma S&P 500 sun kasance pairs ne suke correlating juna positively, inda ɗaya suke taking low, ɗaya kuma ta rejecting. So wannan kamar yadda kuke gani, 13 18 November ne market ta zo ta ɗauki wannan low ɗin a January 13, kamar yadda za ku gani haka. Kun gani market ta zo ta yi sweeping ɗin shi. So wannan ya tabbatar mana ne mun samu mai smart money reversal a nan gurin, ko kuma mutum smart money divergence na confirmation na buy. So bayan mun samu wannan confirmation din a satin da ya gabata, muka tabbatar cewa to za a ci gaba da buy. Sai muka dawo daily time frame. Da muka dawo daily time frame a wannan PM mu da muke amfani da US 100, wannan shine abin da muke nema, target ɗinmu akan US 100, kamar yadda muka saka muku wannan figo ɗin 22130 ɗin nan. So wannan shine overall draw on liquidity da muke nema, wannan buy side liquidities ɗin wanda zai bamu S&P wannan USD, wanda zai tabbatar mana wannan Nasdaq za ta sake mai all time high. So market ta dawo satin da ya gabata, muna ciki kamar Monday ta buɗe a nan gurin. Da muka samu buɗewar Monday, Talata ta zo ta creating wick candle a nan gurin. Wannan ya dawo cewa alamar mun samu momentum. Sai aka samu wannan gap ɗin, wannan mun samu wani gap a nan gurin. So wannan gap ɗin shi ya jawo a market ɗin ta ƙi tafiya gaba ɗaya, saboda me? Kamar yadda muka saba, mun riga mun san cewa in dai akwai wani gap, market ba ta barin shi, kamar yadda muka samu a nan gurin, kamar yadda muka samu a nan gurin, kamar yadda muka samu a nan gurin. So volume imbalance, volume imbalance, sannan kuma da me, da gap, duka irin wannan balances ɗin, irin wannan imbalances a kasuwa, market ba ta tafiya ta bar su haka kawai, za ta ɗan dawo ta retracement. To wannan satin da muke ciki, muna da focus cewa market za ta yi tafi on our favor, ta dawo cikin wannan gap ɗin da muke da shi, a little gap. Sannan kuma wannan tunda muka samu wannan implied fair value gap ɗin, market ta dawo ta yi retracing a cikinta. So muna expecting wannan order block ɗin, wannan order block ɗin kuma kun ga ya zo, market ta zo ta yi holding ɗin shi a nan gurin, kamar yadda kuke gani. Wannan OP ɗin market ta zo ta yi retracing ɗin shi da wick, alama an taking orders ɗin da ke cikin nan gurin. So muna expecting market ta dawo cikin wannan muna expecting market ta dawo mana cikin wannan gap ɗin. In ta dawo cikin wannan gap ɗin, muna expecting market ta ci gaba tafiya ta take mana wannan high ɗin, wadda kamar yadda ta fara da ɗauka S&P 500. So bari mu je S&P 500 mu gani. In muka zo S&P 500, S&P 500, a kuka duba da kyau za ku gani market ta dawo ta yi retracing wannan fair imbalance by fair value gap, an samu order block, muka ci gaba da tafiya, aka cikin wani high din. So overall high din da take da shi wannan, kamar yadda muka saka muku last week, market ta zo ta ɗaukan mana shi kamar yadda kuke gani. So nan mun samu high, an samu new all time high. To dole muna expecting market ta dawo ta rebalance. So a nan gurin muna da mai volume imbalance. A nan gurin kuka duba, muna da volume imbalance wanda da little volume imbalance ne. Sannan kuma nan ma kamar muna da nan ba mu da volume imbalance, amma za mu iya kiran shi gap. So muna da expecting market ta dawo within this range haka, market ta dawo mana daga wannan range ɗin zuwa ta dawo cikin discount kenan, kamar yadda na saka muku. Market ta dawo cikin wannan ko volume imbalance ɗin, sannan mu juya mu ci gaba tafiya. So wannan daily time frame ɗin mu kenan. Bari mu koma 100, za mu koma 1 hour. A 1 hour za mu ga me muke buƙata. So kamar yadda kuke gani, a 1 hour, Friday da ta wuce, mun buƙaci kafa ta zo ta tsaya akan wannan breaker block ɗin, ta breaking ɗin shi da body, which is normal to market. Market dama Muna da fair value gap, which is attraction number 2. Ita ma shi ma yi bai holding market ba, which is an samu consolidating dai within this wannan, saboda in ka shiga ƙananan time frame za ga wannan fair value gap ɗin ya holding market sosai, an samu consolidating sosai before I breaking ish, which is serve a strong movement. Za a iya zuwa a ɗauki wannan high ɗin, but mun samu failure, market ba ta ɗauka ba. So muka duba a nan gurin, muna da wani low a nan gurin kamar yadda kuke gani. Market ta zo ta yi sweeping wannan low ɗin da muka saka wannan alamar a kunkuru kenan, turtle soup. So bayan mun samu wannan turtle soup ɗin, again we still expect market ta dawo kan cikin wannan fair value gap, ya zamanto implied fair value gap da muke da shi, ya zamanto back fair value gap ɗin da bai riƙe kasuwa ba, ya zamanto implied fair value gap. Market ta dawo ta zo kamar haka, ta dawo cikin wannan implied fair value gap ɗin, ta zo ta ɗaukan mana wannan. Muna da sell side liquidity a nan gurin, muna da sell side liquidity a nan gurin, ba a ɗauke shi ba. Sannan kuma kar ku manta muna da wannan volume imbalance ɗin da na saka mana shi a mai daily time frame. So wannan volume imbalance ɗin zai zamanto mana kamar wani key level da market muke jira market ta dawo cikin wannan. Ya zama nan volume imbalance, a can kuma ya zamanto mana gap. So wannan ya zamanto dai an yi filling wannan gap ɗin da muke da shi. A bayan market ta yi mana filling wannan gap ɗin, so daga nan kuma mai bias mu na bullish zai fara, sai mu fara mai hunting wannan mai buy side liquidities da kuma wannan buy side liquidity ɗin. So wannan shine takaitaccen bayani akan Nasdaq US 100 kenan, da kuma abin da muke expecting wannan satin da za mu shiga zai kasance. Kar ku manta cewa like idan kuna buƙatar muku analysis ɗin wasu pairs da kuke da su kamar Euro USD, GBP USD, gold da sauransu, ku commenting a cikin wannan bidiyo below. Satin da zai shiga na gaba, in za mu yi review, sai mu duba comment section ɗinmu, sai mu ɗauki pairs da mutane suka faɗa a kai, sai muku analysis ɗin ku, muku dropping ɗin su ku gani. Insha Allah wannan zai taimaka wa trader ya samu vision da zai ke amfani da shi na trading, musamman ma idan ka zo kana so ka samu bias ɗinka na sati. Kana da bias na sati, zai taimaka ma gurin shiga random trade, saboda akwai wanda za ku suna shiga trade random, ba su san ma inda kasuwar take nufa ba. Kawai dai in setup ɗin shi, in ya ga setup kawai yayi mai creating higher high, higher low, an bashi break of structure, zai kama trade ya ci gaba da tafiya. So sometimes dole sai ka samu bias, shi zai samu kamar shi zai sa ka samu mai wani background backbone da market za ka ke sa wannan a ranka cewa idan aka yi kaza, ka san manipulation ne na market makers, su kaza ɗin da za a yi shine abin da kake buƙata. To kana jira a fara manipulating, sai kuma a dawo a baka mai buy setup. So wannan shine a takaitacce, sai mun haɗu da ku a sati na gaba.